Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 19, wanda Mimu B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Washegari tun ƙarfe 6 Hidaya ta gama shirinta, kasancewar jirginta ƙarfe 7 zai tashi, duk suka fice airport ƙarfe 6:30. Jirginsu ya iso, Hidaya da Momi kam an sha kuka, sai ka ce tafiya Hidaya za ta yi ba za ta kuma dawowa ba. Da ƙyar Momi ta yi shiru ta ce, "Insha Allahu za mu kai miki ziyara, kin ji my princess, ki daina kuka." Tana goge mata hawaye ta ce, "Ya kamata ku tafi." Da ƙyar Hidaya ta tafi, sai rusa kuka take yi. Sanda jirgin su ya tashi su Momi suka dawo gida. A cikin awa ɗaya su Hidaya suka isa birnin Abuja. Taxi ta tara ya kai ta daidai gaban makarantarsu. Da map da ke hannunta ta iya ta yi tracing ɗin hostel nasu da kuma ɗakinta. Kwata-kwata mutane biyu ne a cikin ɗakin nata. Gefen gadonta ta ajiye akwatunanta. Ba da jimawa ba wata ajibo ta iso ɗakin, ita ma da gani ɗaliba ce. Gadon da ke kusa da na Hidaya ne ta ajiye kayanta. Ta ce da Hidaya, "Ke ma ɗaliba ce ko?" Ta ce eh. Ta ce, "To suna na Aisha." Tare da miƙa Hidaya hannu, ita ma Hidaya ta miƙa mata, ta ce, "Ni kuma Hidaya." Aisha ta ce, "Nice to meet you." Suka dai gabatar da kansu. Gaba ɗaya da girma da tashin Abuja Aisha ta yi, tana kuma da hankali, sai dai yanga kam ita wajen aji ɗaya ce wajen yanga. Haka kawai ta ji tana son Hidaya. A tare suka shirya kayayyakinsu cikin wardrobe nasu. Shaƙuwa mai ƙarfi ne ya soma shiga tsakaninsu. Nan da nan suka ji kamar sun san juna da jimawa. Ita Aisha komai ta buɗe baki take gaya wa Hidaya, ba ta ɓoye mata komai ba. Washegari suka shirya suka wuce lecture room tare. Kowa da kowa kam ido yana kan su Hidaya da Aisha. Aisha kuwa idan akwai abin da take so shine maza suna kallonta saboda ta san cewa ta haɗu ne. Hidaya ta ce, "Aisha, kin gani matsalata da Abujan nan kenan. Maza su haɗu kawai su ta kallon ka, sai ka ce ba su taɓa ganin mutane ba." Hidaya ta yi murmushi sosai. Ta ce, "Sosai ma kuwa." Bayan sun fito daga lecture ne Hidaya ta ga miss call na Momi, don haka ta kira ta. Bayan sun gaisa ne Hidaya ta soma ba Momi labari a ciki har da sabuwar ƙawarta da ta yi Aisha. Momi ta ce, "Haɗa mu da ita idan tana kusa." Nan ta miƙa wa Aisha waya cikin ladabi da biyayya Aisha ta gaishe da Momi. Hidaya ta sha mamaki, ashe dai Aisha na da tarbiyya, kawai dai ita akwai son ta nuna ita wata ce. Bayan sun yi sallama da Momi ne Aisha ta ce, "Mu je cafeteria mu ci abinci." Suka fice. Suna cikin cin abinci ne Aisha ta ce, "Ƙawata, ke da mominki amma na ga kamar kuna tare ko da yaushe. Kun saba. Ni ma ina fatan da ma haka momi na take." Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Me kike nufi?" Aisha ta ce, "Ni ba na samun wani lokaci ni da mahaifiyata kasancewarta medical doctor ce. Kuma yanzu ba a Najeriya take da aiki ba, tana ƙasar Yemen ne. Ziyara take kawo mana duk kowane wata, sati ɗaya kawai muke yi da ita." Hidaya ta ce, "Ayya. Dadinki kuma fa?" Ta ce, "Ai gwanda ma momi a kai, a shekara bai fi sau shida nake sa shi a ido ba, gaba ɗaya da nani na girma." Hidaya ta ce, "Ai na gani, gaskiya family ɗinku suna da jajircewa wajen aiki." Aisha ta ce, "Eh, shi yasa kullum nake missing ɗinsu ai. Me kika karanta ne ƙawata, criminal law kika yi ne?" Hidaya ta ce, "Dogon labari ne, zan iya gaskata ki?" Aisha ta ce, "Eh mana, ni na ɗauke ki a matsayin 'yar uwata, shi yasa ba na ɓoye miki komai na dangane da ni." Nan Hidaya ta zazzage ma Aisha komai daga cikin labarinta, ba ta bar komai ba.
Aisha ta ce, gaskiya kin sha wahala a rayuwarki, kuma ba a taɓa gaskata mutum a duniya, ba za ka san me yake shirin yi maka ba har sai halin shi ya fito. Abin da ban gane ba har yanzu shi ne me yasa Don Moha zai kashe ki? Hidaya ta ce, ni ma har yanzu abin da ban fahimta ba kenan, amma duk lokacin da na kama shi zai yi bayani da kanshi. Aisha ta ce, to shi kenan, Allah ya baki nasara. Hidaya ta amsa da amin. Ke fa me yake son zama ne, prosecutor ɗin? Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, akwai wani fim da na kalla, City Hunter. Yadda prosecutor ɗin ya yi tracing ɗin Dr. Lee a City Hunter ba ƙaramin burge ni ya yi ba. Na ga kuna irin situation ɗin da muke ciki yau a ƙasarmu. Kuma ana da buƙatar prosecutors da yawa, shi ya sa ni ma na je na karanci criminal law don na zama haka. Hidaya ta ce, gaskiya ne, irin ku ake nema a cikin ƙasar nan dama. To dukanmu Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimaka mana a cikin al'amuranmu. Aisha ta yi mata murmushi ta ce, mu je ko? Nan suka biya kuɗin abincin suka fice. Kwanaki haka suka wuce da satuttuka, haka shekaru ma suna ta ja. Bayan shekara 4, Hidaya yanzu tana da shekaru 26. Sai Hidaya suna shekararsu ta ƙarshe a makaranta, wanda za su gama jarabawa gobe. Momi da Dadi kuwa a kowane semester sai sun yi visiting nata sau biyu. In aka yi hutu kuma Hidaya na dawowa gida. Sai dai har yau Alhaji Lawal da Alhaji Ismail ba su san Hidaya na raye ba. Mustapha ɗan Alhaji Lawal kuwa har ya yi aure abinsa, don haka Alhaji Ismail ya sa Don Moha a gaba, kansa ya yi mishi aure. Shi ma da taimakon Momi ne, in ba haka ba, da tuni an aura ma Don Moha cousin ɗin shi Anisa. Shi dai har ila yau yana jiran dawowar Hidaya ne, don in ba ita ba, baya jin zai iya auren wata mahalukiya. Haka Rayyan ma dadinsa ya yi da shi ya yi aure, amma sam ya ƙi, kan yana jiran Hidaya ta dawo, ta yi mai alƙawarin za ta dawo gare shi. Hidaya da Aisha karatu suke yi sosai ba wasa. Washegari suka yi exams ɗinsu ta ƙarshe. Murna gun Hidaya da Aisha da sauran course mates ɗinsu babu kama ƙafar yaro, babu misaltuwa kuma. Momi ta kira ta gaya mata cewa sun gama exams ɗinsu. Momi ta taya ta murna sosai. Yaushe ne graduation naku? Hidaya ta ce, sati mai zuwa ne Momi. Momi ta ce, tam, mu ma za mu taho miki da babbar surprise ɗinki, kin ji? Momi ta ce, eh mana. Tam Momi, ina jiran ku. Insha Allahu, sai an jima, Aisha tana jira na. Nan suka yi sallama ta kashe wayar. Bayan sati ɗaya ne su Momi suka sauko daga jirgi. Jirgin su Hidaya da Aisha ne suka tare su. Bayan sun yi hugging ɗin Momi suka yi da Nani ma. Sai bata ga Dadi ba, don haka ta ce, Momi, ina Dadi? Momi ta juya ta mai da kallon ta gun ƙofar jirgin. Haka Hidaya ma, Dadi ta gani yana tahowa ba tare da wani taimako ba, da ƙafafuwansa yana tafiya kamar wanda bai taɓa yin cuta ba. Ihu Hidaya ta daka ta kira Dadi da ƙarfi kafin ya sauko ta haura suka yi hugging ɗin juna. Dadi, kana iya tafiya. Dadi ya ce, eh my little princess. Hidaya ta ce, yanzu ma kana iya magana. Gaskiya na yi farin ciki. Ta kuma hugging nasa. Bata san sanda ta fara zub da hawaye ba na farin ciki. Alhamdulillah, yanzu shine lokacin daidai da zan ɗauki fansa. Murmushi ya mata. Allah ya miki albarka my little princess. Insha Allah yanzu na samu sauƙi. Don haka ba wanda zai kuma cutar min da ke. Insha Allah zan ci gaba da kare ki. Ke da mominki. Ya sa hannu ya goge mai Hidaya 'yar ƙwallarta. Aisha da ta yi mutuwar tsaye tana hawaye. Hannu kawai ta ji bisa kumatunta. Momi na mata murmushi. Momi ta ce, me yasa kike kuka 'yata? Aisha ta goge hawayenta, ba komai Momi. Yadda kuke cikin farin ciki ne kawai ya burge ni. Ni ma ina fata wata rana zan zama kamar ku. Ni ma da iyayena za su zo su ga graduation ɗina suna cikin farin ciki, ni ma da zai fi min komai daɗi. Kamar daga sama ta jiyo muryar dadinta yana faɗin, waye yake kuka kuma kamar 'yata? Tana kai dubanta gun ƙofar jirgi ne ta ga mahaifinta da mamanta a tsaye.
Da gudu ta ƙarasa ta yi hugging ɗinsu. Suka yi hugging nata. Ta ya za mu yi missing ɗin graduation ɗin 'yarmu guda ɗaya? Ai ba zai yiwu ba, Mama ta ce, tare da goge ma Aisha hawayenta. Aisha ta ce, ta ya aka yi kuka zo? Dama kun san yau kun san mahaifin Hidaya ne? Baba ya ce, ai daddynta abokina ne. Tare muka yi makaranta da shi. Aisha ta ce, gaskiya na ji daɗi. Tun lokacin da na haɗu da Hidaya na ji kamar na san ta. Ashe iyayenmu abokai ne. Kowa ya yi dariya a gun. Baba ne ya ce, oya mu ƙarasa ko saboda ni yunwa nake ji. Nan da nan suka shiga wata mota. Aisha ta taho da shi. Baba ne yake driving ɗin har suka isa gida. Suka yi lunch tare a dining table. Aisha da Hidaya suka yi sallama da iyayen nasu. Za su je su siyo rigunan da za su sa a gobe graduation nasu. Sai wajen ƙarfe 6:15 ne suka dawo gida. An yi shopping kan ba dama. Ɗakin Aisha suka wuce suka sassauke kayan. Hidaya ta shiga ta watsa ruwa, haka Aisha ma. Bari na je in ga momi na, haka Hidaya ta ce. Aisha da ke chatting ta amsa da okay. Sauran ki ce da momi za ki kwana yau. Hidaya ta yi murmushi. Haba, ina ni ina ita, yanzu zan dawo ai. Ta fice ɗakin da su Daddy suka sauka. Ta nufa ta yi knocking, momi ta ce shigo. Sannan ta shiga. Ina Daddy ta tambaya. Momi ta ce sun fita masallaci. Hidaya ta ce ayya momi, gaskiya ba zan iya kwatanta irin farin cikin da nake ji ba. Wannan ita ce babbar kyautar da kika ce za ki kawo min, wacce ban taɓa samun ta ba a duniya ashe. Na gode momi. Momi ta ce mu gode wa Allah Hidaya da ya ba daddynki lafiya. Murmushi Hidaya ta yi sai kuma ta yi shiru. Momi da ta gano shirin Hidaya ta tambaya ko lafiya. Hidaya ta ce, Momi, akwai wata magana da nake son mu yi. Tana ƙoƙarin rufe fuskarta da gyalen da ke kanta. Momi ta jawo ta a jiki. Haba, ki gaya min mana, kunyar me kike ji kuma? Hidaya ta ce, Momi, ina da saurayi fa. Momi ta ce, kai, wannan labari babban labari ne. Tuntuni nake tsammanin na ji shi tun ba yau ba. To ki gaya min waye? A nan Abuja yake? Hidaya ta ce no momi, baya nan, yana Edo State. Momi ta ce to Hidaya, har can Edo kenan. Inyamuri ne kenan. No momi, ba Inyamuri ba ne. Ko da shike wani ɓangaren zai zama haka. Kin ga daddynsa ne Inyamuri amma fa Musulmi ne. Mominsa kuma Bafulatana ce, a Yola take. Idan kika gan shi kika gan shi saf Bafulatani ne, ko fuskarsu ma bai yo ba. Momi ce ta taɓa ta. Princess, me haka? Duk a cikin son yaron ne haka? Yaya sunan shi to? Momi ta Rayyan sunan shi. Momi ta ce to bari in daddynki ya dawo sai mu yi magana mu ji meye ra'ayinsa a kai. Yauwa momi. Bayan haka ina son bayan an yi graduation namu za mu wuce Edo State saboda na yi wa Rayyan alƙawari zan dawo in ɗauke shi. Wait Hidaya, ban gane ba, dama ba a Abuja kuka haɗu ba? Eh momi. Nan ta labarta wa momi komai. Bayan da ta gama ne momi ta ce, Da dai na ji ba na son wannan haɗin, amma tun da na ji irin halaccin da Rayyan ya yi miki, tabbas na ji na amince. Insha Allahu idan daddynki ya dawo za mu yi magana. Thank you momi ta faɗa. Ba komai princess, bari in daddy ya zo mun yi magana, na tabbata shi ma zai yarda. Kar ki damu kin ji. Gyaɗa mata kai Hidaya ta yi sannan ta fice zuwa ɗakin Aisha. Bayan da daddy ya dawo ne momi ta zaunar da shi. Ta ce akwai wata magana da nake so mu yi a kan Princess. Daddy ya ce to ina ji. Nan momi ta ba shi labarin komai. Daddy ya ce ai ba komai. Dama shi so haka yake. Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Ki ce mata na amince. Abin da take so muddin bai saɓa wa addinin Musulunci ba zan yi mata. Momi ta ji daɗi sosai ta yi mishi godiya sannan ta fice zuwa ɗakin Aisha. Ta gaya mai Hidaya. Hidaya har da rawa saboda iyayenta sun amince da Rayyan.
Washegari da safe wajen ƙarfe 10 a cikin hall na Nigerian Law School ne, iyaye ne, malamai, ɗalibai, dangi da kuma manyan baƙi da aka gayyato zaune a kan seat ɗinsu. Bayan an buɗe taro da addu'a ne wajen babban baƙo ya zo ya ba da bayanin shi. Daga nan kuma aka fara raba kyaututtuka. Ɗalibai guda biyar ne cikin ɗaliban da suka fi kowa hazaƙa aka kirawo su ba da bayaninsu, a ciki har da Aisha da Hidaya. Bayan an kammala ne aka raba wa kowa satifiket nashi. Hidaya da Aisha duk second class upper suke da shi. Iyayensu ba ƙaramin murna suka yi musu ba. Ana gama taron ne suka tafi, su Hidaya kuwa an tsaya ɗaukan hotuna da sauran abokai. Ba su suka dawo gida ba sai can bayan magariba, duka a gajiye. Toilet suka faɗa suka yi wanka sannan suka fito one by one. Suna cikin cin abinci a dining ne Daddy da ya fito daga ɗakin shi da Mommy ya ce, "Har kun dawo kenan ko?" Dariya dukkaninsu suka yi sannan suka ce, "Eh Daddy, a tare." Daddy ya ce, "To masha Allah my princess, ina da kyautar da zan baki." Cikin zumuɗi Hidaya ta ce, "Eh Daddy, menene?" Daddy ya ƙaraso, ticket ya miƙa mata. "Ga shi, wannan ticket ne, za ki tafi Edo State jibi insha Allahu, sai ki shirya." Tsalle ta daka sannan ta yi hugging nasa. "Thank you so much, Daddy." Peck ya mata a goshi ya koma ɗaki. A daren ranar kam Hidaya ta kasa zuwa zama a waje ɗaya. Safa da Marwa take yi, ta kasa ma nutsuwa gaba ɗaya. Za ta sa Rayyan ɗinta a ido nan da jibi. Ba ma shi kaɗai ba, murnarta ta kasu ne kashi biyu saboda za ta ga babu Alisha. Bayan kwana 2, daidai ƙarfe 9:30 na safe ne a airport, Hidaya da Aisha sai kuka suke ta yi, dole wai za su rabu da juna. Mama da Momi ne ke lallashinsu, da ƙyar suka rabu da juna. Su Momi suka fice. Ƙarfe 11 daidai suka isa Edo State. Taxi suka tara, suka sauka a wani hotel kasancewar yamma ba ta yi ba. Hidaya ta matsu sai sun ƙarasa ƙauyen don ta matsu ta ga Rayyan. Abinka da 'yan lele, nan da nan suka amince da ƙudurinta. Bayan sun watsa ruwa ne sun ci abinci suka fita. Ba su tsaya a ko'ina ba sai wani babban mall inda suka yi shopping wa familin Rayyan kamar ba gobe. Sosai da kayan abinci suka saya. Ba abin da babu. Hidaya kuwa kayan da ta haɗa ma Rayyan ko kayan lefen amarya ma albarka. Takalma ne, turarurruka da agoguna masu tsada. Ba abin da ba ta siya ba. Wata taxi ɗin suka cika da kayayyakin sannan suka tsari wani taxi daban suka shiga, suka kama hanyar zuwa ƙauyen. Tafiyar awa 3 da 'yan mintuna ne suka yi sannan suka iso daidai gaɓar lungun gidan su Rayyan. Sam Hidaya ba ta manta kwatancen gidan su Rayyan ba. Ta ce da Momi da Daddy bari ta shiga. Ta fara shiga ta sanar da su tukunna. Suka amsa da to, ta shige ciki. Tana shiga a daidai bakin ƙofar ne suka yi kicibis ita da Rayyan yana ƙoƙarin fita. Nan da nan kowannensu suka tsaya suna kallon juna. Hidaya da gudu ta taho ta rungume shi. Suka ba tare da sun sani ba. Sun fi minti 3 a haka sannan Rayyan ya sake ta ya ce, "My princess, dama za ki dawo gare ni?" Tare da riƙo hannayenta. Hidaya da idonta suka cika da hawaye tuni. Ta ce, "Ƙwarai ma kuwa, ai alƙawari ne ma. Yanzu ka ga na gama karatu. Na zo ɗaukar ka ne mu je mu ɗau fansa wa Daddy." Tare da masa murmushi. Rayyan ma murmushin yake mata. "Na gode sosai princess, na yi missing naki sosai. Mu shiga daga ciki." Hidaya ta ce, "A'a, na taho da iyayena ne suna waje." Rayyan ya ce, "To mu je mu shigo da su." A tare suka fito tun daga cikin mota Daddy ya hango su ya ce da Momi, "My dear, kin ga sirikin namu can." Momi ta leƙe daga window ita ma ta ce, "Wow, kyakkyawa da shi. Ashe dai princess ba ta yi ƙarya ba." Nan su Rayyan suka ƙaraso ya buɗe ma Daddy ƙofa. Hidaya kuma ta buɗe wa Momi. Har ƙasa ya durƙushe ya gaishe da Daddy cikin girmamawa. "Ina wuni Daddy?" Daddy ya sa hannu ya ɗago shi, "Lafiya ƙalau Rayyan, ba sai ka sauka har ƙasa ba." Zai kuma sauka don gaishe da Momi ne ta ce, "A'a Rayyan, Ba sai ka sauka ba, har ƙasa a haka. Haka ma ya yi, ya ayyuka? Alhamdulillah ya ce, sai murmushi yake yi, mu shiga daga ciki. Yana raka su haka suka shigo har main falo na Daddy ya shiga daga ciki. Ya gaya Mami sun yi manyan baƙi, da hijabinta ta fito. Tana ganin Momi ta ga kama sosai suke yi da Hidaya, don haka ta gane mahaifiyarta ce. Oyoyo Hidaya na, nan suka yi hugging sannan ta zauna, sannan ku da zuwa. Iyayen Hidaya ne ko? Momi ta ce eh, ina wuni, nan suka gaggaisa, Daddyn Rayyan ma ya fito duk suka gaisa. Amarachi mama ta kirawo suka zo, ta zo ta gaishe da su Momi tare da hugging ɗin Hidaya tana murna don sun daɗe ba su haɗu ba. Mama ta yi serving na su Momi da abinci. Daddy ya yi gyaran murya ba tare da ɓata lokaci ba ya ce gwanda mu tafi abin da ya kawo mu. Nan ya zazzage wa Daddyn Rayyan komai. Hidaya da kunya ta cike ta ja hannun Amarachi suka bar gun Daddy. Rayyan ya ce shi ba shi da matsala, duk abin da ɗansa yake so shi zai so, in ji mahaifin Rayyan kenan. Haka suka yi ta fito da abubuwa da dama. Daga ƙarshe dai Daddy ya ce za su tafi su tattauna da Hidaya, duk sanda ta zama ready shi kenan sai a sanya ranar aure. Kowa ya yarda a kan haka. Bayan sun fito ne Daddy ya ce da Rayyan akwai kayayyaki a cikin mota sai ka fito da su. Duk sun sha mamakin ganin irin kayayyakin da su Hidaya suka haɗo musu. Sai godiya Daddy da Mama suke ta yi. Amarachi, Hidaya da Rayyan ne suka ciro kayan tas. Bayan da suka gama ta ce, "My king, wannan duk naka ne." Rayyan ya ce da gaske? Ta gyaɗa masa kai, ya yi hugging nata ya yi ta mata godiya. Hidaya ce ta fito da wani bag ta bashi ta ce wannan zoben naka ne. Nan ma ya ta mata murna. A haka suka fito gaba ɗayansu tare da Hidaya, Momi da Daddy da sauran 'yan gidan suka tafi gidan Baba Alisha. Rayyan, za mu je tare ko? Shiru ya bai ce komai ba. Ka yi shiru Rayyan, ko akwai wani abu ne? Mama ce ta ce, ai sai dai ki yi haƙuri Hidaya, Allah ya yi ma Baba Alisha cikawa shekaru 2 da suka wuce. Ta ce in gaya miki, in ba ki haƙuri. Sannan kuma ta ce a gaya miki tana yi miki fatan nasara a rayuwa. Ihu Hidaya ta fashe da shi. Sannan kuma ta zauna a gefe tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana magana ne tana sauka ƙasa, Rayyan ya sa hannu ya ɗago ta, Momi ta matso tana ba ta haƙuri. Ina kukanta kawai sai ƙaruwa yake yi. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru na ɗan wani lokaci, ta buƙaci Momi da tana son zuwa gidan Alisha. Momi ta ce to shi kenan sai mu je. Hidaya ce ta ce don Allah to ina so a raka ni. Rayyan ya zo ya raka ta, Daddy ya ce to shi kenan sai kun dawo muna jiran ku. Suka fice ita da Rayyan. Su Daddy kuwa suka dawo ciki don jiran dawowarta. Sun ɗan yi tafiya sannan suka iso gidan Baba Alisha. Hawaye ambaliya suke a fuskar Hidaya, ƙofar suka buɗe. Gidan na nan kamar yadda yake. Sai dai komi ya yi ƙura. Shiga ta yi ta zauna bisa tabarmar da ke ɗakin tana rusa kukanta. Rayyan yana ta ba ta haƙuri. Rayyan, na ji tunanin Baba za ta zauna ta tsaya a kusa da ni har ta ga lokacin da zan ɗau fansa, amma kuma ta mutu. Rayyan da yake ta ba ta haƙuri ya ce yi haƙuri ki daina kukan nan, ai ga ni nan ina nan, kar ki manta kuma addu'a za mu sa ta a ciki kawai, tashi mu tafi, su Daddy suna jiran ki. Ba gardama ta miƙe tare da rufo ƙofar gidan, sai dai har yanzu ba ta bar kuka ba. A hanya ta ce Rayyan ka shirya kayanka, gobe za mu tafi Kano ka ji? Rayyan ya ce kin tabbata? To ki daina kukan haka kin ji? A haka har suka isa gida suka yi sallama. Ƙarfe 5 suka iso hotel ɗin da suka sauka, sai dai Hidaya ba ta bar kukan ba har yanzu. Bayan magariba ta nufi ɗakin su Daddy, ta yi knocking, Momi ta ce ta shigo. Wuri ta nema ta zauna, Daddy ina son Rayyan ya bi mu Kano gobe. Momi ta ce ya bi mu kuma Hidaya, kin san fa bai da fasfot bare ya bi mu. To Momi ku tafi a kan jirgi ni da shi za mu biyo bayan ku, za mu bi motar kasuwa. Daddy ya ce no, tun da abin da yake so kenan Mu ma sai mu fasa bin jirgin dukanmu, mu bi motar kasuwa. Daddy ya ce, "No, mota biyu za mu biya, kin ga sai mu zauna yadda muke so." Momi ta ce, "To shi kenan, Allah ya kai mu." Hidaya ta ce, "Amin. Mommy and Daddy, na gode muku sosai." Daddy ya ce, "Ki daina, kin ji, je ki huta, ki gaishe da Nani da gajiya kuma, ki gaya mata gobe za mu tafi." Ta amsa da to. Sannan ta fice. Baccin da Hidaya ba ta yi ba kenan ranar, sai tunanin Baba Alisha take tana kuka. Washe gari ta tashi da wata irin ciwon kai ƙarfe 5:30 na safe. Su Hidaya suka je suka ɗauko Rayyan, Daddy ya ba ma Daddyn Rayyan wata ƙaramar wayarsa kan in sun isa zai yi masu waya suna gaisawa. Daddy ya amsa tare da yin godiya. 50,000 50,000 Daddy ya ba su. Aliya kuma 5,000. Suka yi godiya sosai sannan sai Hidaya suka fice. Bayan dogon bankwanan da suka yi ne Aliya sai kuka take yi, ita ma ta so bin su, sai dai mama ba za ta iya zama babu su gaba ɗaya 'ya'yan nata guda biyu ba. Direct suka wuce tasha, wata mota ƙirar Vectra Daddy da Rayyan suka shiga, Momi da Hidaya kuma suka bi su a wata Golf. Tafiya mai nisa suka yi sannan suka iso garin Kano. A tasha PN Daddy ya zo ya ɗauke su, a gajiye suka koma gida. Wani ɗakin da ke ƙasa Momi ta ba Rayyan, Hidaya kuma tana sama. Bayan Hidaya ta watsa ruwa ne ta sa wata atamfarta riga da skirt fitted ne ya amshi jikinta sosai. Tana kwance kan gadonta ne ta rubda ciki. Nani ta yi mata sallama ta ce su je su ci abinci. ‘Yar foda ta shafa, ta sa pink lipstick ne, ta feshe feshe turare, sannan ta yafa ‘yan gyalenta kalan atamfar ta fice. Dama tuntuni PA ɗin Daddy ya siyo musu take away a hotel. Suka zauna a kan dining table. Daddy da Momi suna fuskantar juna, haka ma Hidaya da Rayyan ma aikinsu sai satar kallon juna suke, a haka suka gama cin abinci. Daddy ya yi gyaran murya, "Rayyan, ina son ka, ina ka tsaya da karatu ne?" Kafin ya amsa Hidaya ta amsa, "Bai taɓa zuwa makaranta ba, Daddy." Daddy ya ce, "To, dama na yanke shawarar samo maka aiki ne, amma tun da haka abin yake zan ma PA na magana a nemo mai koya maka karatu, sai ya koya maka yadda ake tafiyar da kasuwanci. Bayan kun gama ne sai in baka aiki a cikin kamfanina, ko in ce kamfanin Momin Hidaya ko?" Murmushi Momi ta yi, "Kai Habibi, wannan wane iri ne kuma? Ta ya aka ya zama nawa?" Rayyan da ya kasa rufe baki don murna sai godiya yake yi, haka Hidaya ma. Daddy ya ce, "Ba komai ɗana." Sannan ya ce da Momi, "My dear, mu je mu huta ko?" Suka tashi suka fice, ya rage daga Hidaya sai Rayyan. Bayan kallon da suka dinga yi wa juna sannan ya ce, "My princess, gaskiya kin yi kyau sosai." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Na gode. Na gode Rayyan ɗan kasuwa." Dariya ya, "Insha Allahu. Insha Allahu kuɗin da zan fara samu na farko zan yi amfani da shi wajen saya miki babbar kyauta, saboda ba ni da wani abu da zan biya family ɗinki Hidaya. Hidaya, ina son ki sosai." "I love you too," ta ce mai. Hira suka yi ta yi kusan magariba ta haura sama, shi kuma ya fice, suka fice masallaci da Daddy. Bayan sun dawo ne Daddy da Momi a ɗakinsu. Hidaya ta sauko ta yi knocking a ƙofar ɗakin Rayyan. Tasowa ya buɗe, hannunsa ta ja suka zauna a falo. Ta ce, "Rayyan, wannan lokacin ne ya kamata mu fara sanin wane mataki za mu fara ɗauka ko daga gobe ne." Rayyan ya ce, "Ok, to yanzu menene a zuciyarki?" Hidaya ta ce, "Ka ga ina buƙatar tattara shaidu, ya kamata mu san yadda za mu yi a kan Alhaji Ismail. Fayil na kamfanin Daddy ya kamata mu samo, bayan nan kuma akwai wata CCTV wadda yake ɗauke da duk abin da ya faɗa lokacin da ya ƙwace fayil ɗin gun Daddy. Ka ga kenan wannan ita ce babbar shaidar da muke so mu samu, wanda za mu maka su a kotu. Alhaji Ismail zai ƙare a magarƙama gaba ɗayan shi." Rayyan ya ce, "Hakan ya yi, yanzu gobe yaushe za mu fara tafiya aikin namu?" Hidaya ta ce, "Da daddare." Alhaji Ismail da kai da ɗanka Kwanan nan insha Allahu naku ya kusa ƙarewa, haka Hidaya ta faɗa. A nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za mu ji yadda za ta kasance. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.